Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙawar 'Yata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙawar 'Yata Ce, babi na uku. Tashi ta yi don ta fara aiki, tana saukowa momi ita ma ta fito. Gaida momi ta yi ta amsa tana cewa, "Kin san yau Alhaji zai dawo, don haka a yi sauri a gyara gida sannan a shiga kicin. Ba sai na faɗa miki kalar abincin da yake so ba, kin sani ko?" Bata ce komai ba sai da momi ta ƙara cewa, "Kin yi shiru kamar ba da ke nake ba." Ta ce, "I, na sani." Momi wucewarta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Tana ganin momi ta wuce ta fara tsaftace gidan, har za ta fara mopping ta ji ana sallama. Amsawa ta yi tana mai juyawa don ta ga wa ke sallama. Murmushi ta yi tana mai ƙarasowa gare ta tana cewa, "Gwaggo, ina kwana?" Bata karɓa mata ba, tambayar ta ta jefo mata, "Wa ya sa ki aiki da sassafen nan? Ko masu aiki ba sa nan? Ina mutanen gidan suke?" Duk a jere ta jefa mata tambayar kuma ba wanda ta karɓa. Shiru ta yi bata ce komai ba dan bata san me za ta ce ba, dan ta san halin yayar daɗi akwai iya fitina. Tana cikin tana ji ni ta ji ta ce, "Fatima, da ke nake fa." Dago kanta ta yi a ƙasa ta ce, "Momi na ɗaki." Bata ma bari ta ƙarasa faɗa ba ta wuce part ɗin momi. Knocking ta yi mata, momi ta ce, "Waye?" Hajiya Sa'a ta ce, "Ki same ni a falon." Bata tsaya jin me za ta ce ba ta wucewarta. Inda ta bar ta a nan ta same ta. Kallonta ta yi da kulawa ta ce, "Ki je ki shirya, fita za mu yi yanzu." Ta ce, "To." Kamar mai koyon tafiya haka take yin tafiya har ta taka part ɗinta. Hajiya Sa'a zaune ta yi saman kujera ta ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya tana karkaɗawa. Haka momi ta same ta ta ƙaraso ta zauna tana mai cewa, "Hajiya, ke ce da safen nan?" Sai da ta yi mata kallon sama da ƙasa ta ce, "I." Ta ce, "Wa ya sa Fatima aiki da safen nan? Shin ma ina masu aikin ne ko ina yaranki? Ko kin ɗauka aiki ya kawo ta iye?" Ta ce, "A Hajiya, ban sanya ta ba, ita ce dai ta sanya kanta." Ta ce, "Naji, duk da haka a kiyaye gaba." Suna cikin haka Fatima ta ƙaraso gaban su. Hajiya Sa'a ta ce, "Kin fito?" Ta ce, "I, na fito." Hajiya Sa'a ta ce ma momi, "Wai ina yaran nan suke?" Momi ta ce, "Suna ɗaki." Hajiya Sa'a ta ce, "Ki ce suna can suna hutu, ga baiwa an kawo muku mai yi muku aiki ko?" Ta ce, "A Hajiya." Ta ce, "To bari ka ji. Daga yau wallahi kada a sake sa ta aiki in dai ba don ra'ayin kanta ta yi ba. In dai ba haka ba ni da kaina zan ɗau mataki." Tana mai miƙewa tsaye ta ce, "Fatima, mu je." Da ido momi ta bi su, zuciyarta na ƙuna tana cewa wannan matar tana so ta zame mata matsala. Suna fita cikin wata mota suka shiga, direban ya tada mota suka bar gidan. Inda zai kai su Hajiya Sa'a ta faɗa mishi. Bai zame da su ko ina ba sai wata unguwa gaban wani madaidaicin gida suka tsaya. Bala ba laifi, shi ma gidan yana da kyau dan shi ma ginin zamani ne. Fitowa suka yi cikin mota suka karasa cikin gidan da sallamar su. Suna shiga wasu 'yan mata suka gaishe su. Kai tsaye Hajiya su a falon gidan suka wuce suka zauna. Wayar tata ta ɗauko ta kira wata namba. Ba jimawa sai ga wata mata ta fito. Za ta kai sa'ar Hajiya Sa'a. Da fara'ar ta karaso suka gaisa da Hajiya Sa'ar. "Ni ma na gaishe ta," ta amsa tana fara'a bayan an gama gaisawa. Hajiya Sa'a ta gyara zama ta ce, "Ina son a gyara mun." Ga ta ta nuna Fatima. "A yi mata duk abin da ake ma amare. Sannan ina son a koya mata abubuwan gyaran jiki da yadda ake yin suki. Duk abin da kika san mace za ta nema wajen gyaran jiki a koya mata shi." Ta ce, "Hajiya, kada ki damu. Idan wannan ne kamar an gama." Kuɗi masu yawa Hajiya Sa'a ta bata ta ce ga su a fara da su. Har ta miƙe ta ce, "Hajiya, a kula sosai dan cikin manyan mata za a kai ta, don haka a bata horo mai kyau." Ta ce, "Fatima, ni zan wuce. Idan an kwana biyu zan dawo, kin ji? Kuma duk abin da aka ce ki yi, kin ji ko? Ki yi haƙuri please." Har za ta wuce Fatima ta ce, "Hajiya." Ta jiyo ta ce, "Fatima, ko kina son wani abu ne?" Kanta ta ɗaga mata ta ce, "To miye?" Ta ce, "Ina son na yi waya da ummata." Ta ce, "Ba damuwa, yanzu zan ba direba ya kawo miki." Ta ce, "To." Ta ce, "Hajiya Ummu, zan wuce amma zan ba direba ya kawo mata sakonta." Ta ce, "To Hajiya, sai kin ji mu." Ta ce, "To na gode, sai an jima." Tana fita mota ta shiga, direba ya mai da ta gidan ta bashi wata leda ta ce ya koma ya kai mu Hajiya Ummu a ba Fatima. Tunda suka fita momi take tunanin akan Hajiya Sa'a da ke son kawo mata cikas, don haka dole ta je su zauna da group 7 don ba za ta zuba ma Hajiya Sa'a ido ba. Tashi ta yi ta je ɗakin su Zainab don su tashi a ƙarasa aiki kafin daɗi ya dawo. Kai tsaye ɗakin su ta wuce. Ko da ta je kowacen su kwance ta same ta. Nabila tana riƙe da waya, ita kuma Zainab na karatun novels.
Momi magana ta yi musu sannan suka san ta shigo a ɗakin. Ta ce, ku tashi ku je a karasa aiki, kun san yau ne dadan ku zai dawo ko? Zainab ta ce, da gaske Momi? Momi ta ce, zan miki ƙarya ne? Ta ce a'a. Ta ce, to ku tashi ku yi sauri. Nabila ta ce, Momi, ina ita waccan Fatiman, ko mu za mu yi mata aikin ne? Momi ta ce, hun ke dai bari, yanzu akan ta Hajiya Sa'a ba abin da bata ce min ba. Yanzu ma haka ta ja ta sun fita. Nabila ta ce, me kika ce Momi? Ta ce, abin da kunnen ki ya ji miki. Nabila ta ce, Momi, yanzu ina suka je? Ta ce, ni ma ban sani ba. Kawo min su. Kallon Momi yake yi, ba wanda ya koma cewa komai. Nabila ta ce, wai yaushe Hajiyar Mufida ta zo gidan nan? Momi ta ce, da safen nan ta zo. Momi ta ce, ku tashi, lokaci na tafiya, ba a yi komai ba. Suka ce to. Tashi suka yi. Ita zai Zainab tunda Momi take magana bata ce komai ba. Asali ma ita tausaya ma Fatima take yi. Nabila ta ce, mu bari ta dawo, wallahi duk bata faɗa min inda suka je ba sai ta yi kuka a gidan nan. Zainab ita dai fita ta yi ta fara aiki, ita kuma Nabila sai da ta ga dama ta gama fitinar ta sannan ta fito. Ta ce, wai yaushe Hafsatu mai aiki za ta dawo? Momi ta ce, satin nan idan suka gama biki za ta dawo. Nin ita Nabila ba gunar aiki ce ba, shi sa komai bata iya ba. Zainab ce ke yi, ko girki ita ce, amma Nabila shara da wanke-wanke kaɗai take yi, amma ko shi ba ko da yaushe ba. Haka suka ci gaba da aiki. Momi ko ta koma ɗaki tana tunanin mafita. Sai da Hajiya Sa'a ta tafi, Hajiya Ummu ta kai Fatima wani ɗaki ta ce, gashi nan ki zauna kafin mu gama aikin. Ta ce to. Bayan ta fita Fatima ta bi ɗakin da kallo. Ƙaramin ɗaki ne mai haɗi da toilet, ɗauke ke da gado da ƙaramar wardrobe. Ɗakin ya yi mata kyau sosai. Tana cikin haka Hajiya Ummu ta zo ta kawo mata saƙon da Hajiya Sa'a ta ba ma direba ya kawo. Karɓa ta yi, sai da ta bari Hajiya Ummu ta fice sannan ta buɗa. Tana buɗewa waya ta gani mai kyau. Kunnawa ta yi, ta duba ta ga akwai sim kuma akwai kuɗi a ciki. Caji ta sanya don ba caji a ciki. Sai ta kira ummanta. Tashi ta yi ta shiga toilet ta yi wanka, tana fitowa gyara jikinta ta yi ta kwanta. Ba ita ta tashi ba sai da aka yi sallar azahar. Tashi ta yi ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta kammala ta ɗauko wayar ta kunna ta sa numban ummanta ta kira. Sis da ta kusa tsinkewa aka ɗauka. Ajiyar zuciya ta sake mai ƙarfi. Shiru ta yi bata yi magana ba sai da ta ji ana sallama. Muryar ƙananta ta ji yana sallama. Da sauri ta ce, Nasir, ina Umma? Ya ce, anti ke ce? Ta ce, i ni ce. Ya ce, ga Umma. Ta ce to. Umma ya miƙa mata. Sallama ta yi, tana jin muryar Umma ta fashe da kuka. A can ɓangaren Umma shiru ta yi, sai can ta yi ƙarfin halin cewa, tunda kuka za ki yi to sai an jima. Ai da sauri ta ce, don Allah Umma kada ki tsinke, ki tsaya, tana share hawayenta. Umma ta ce, wa ya ce miki kuka na magani? Da a ce kuka na magani ki san da ba a yi auren nan ba. Don haka ki sa ma zuciyarki salama. Shawara ɗaya zan baki, ki yi haƙuri ki ɗauka wannan tana daga cikin jarabawarki. Don haka ki tsaya ki canye ta, kuma ki bi mijinki sau da ƙafa. Kada ki ɗauka wani abu kika zo nema a gida, a'a, ki ɗauka aljannar ki kika zo nema. Haka Umma ta yi ta mata nasiha har ta ji sanyi a zuciyarta. Ta ce, Umma, insha Allah zan yi. Ta ce, to Allah ya yi miki albarka. Ta ce amin. Sun jima suna fira sai can ta ce, Umma, yaushe sa'an ta Fauziya za su zo? Ta ce, ban sani ba, sai mun yi waya zan tambaye ta. Ta ce to Umma. Umma ta ce, kashe wayar zuwa anjima don gaba baƙi nan na yi. Ta ce to Umma, ki gaishe da babana don ba ni da namban kowa. Ta ce to za su je. Wani daɗi ta ji da ta ji muryar ummanta. Tana cikin haka wata yarinya ta shigo da sallama, ta kawo mata abinci ta ce gashi. Ta ce to na gode. Ta ce kuma ta ce in kin gama ki zo a fara aiki. Ta ce to gani nan zuwa. Bayan ta kammala ta tafi suka fara aiki. Hajiya Umma ta fara nuna mata wasu abubuwa. Biyu daidai suka kammala sannan kowa ya kama gabansa. Momi ko da ta koma ɗakin ta yi wanka ta shirya ta yi kyau tana jiran dawowar Daɗi. Har yamma ta yi bai kira ta ba. Sai can wayarta ta fara ruri. Da sauri ta ɗauko wayarta tana karawa a kunnenta. Ta ce ka ƙaraso ne? Ya ce a Hajiya ku yi haƙuri don ba zan samu dawowa ba. Wallahi har yanzu ba mu gama aiki ba. Ƙilan ma sai nan da sati 3 ko 2. Bata bari ya ƙarasa ba ta yanke wayar. Momi wani bakin ciki ne ya rufe ta, bata san lokacin da ta kai zaune ba. Shi ko Daɗi da ya ga ta kashe wayar ya ce bari ya bari zuwa anjima don ya san yanzu ta yi fushi, ko ya kuma kira ba ɗauka za ta yi ba. Kuma ya kira wayar Fatima ita kashe ma nata yake, amma bari ya bari ko zuwa anjima. Momi ta ce shikenan yanzu Alhaji ya ruguza mata abin da ta shirya. Waya ta ɗauka ta kira Hajiya Shafa tana gaya mata abin da Daɗi ya ce. Hajiya Shafa ta ce ko da ma ina Son na kira ki na gaya miki gobe za mu yi meeting, saboda ko yanzu abin da ya faru da ke shine yake son faruwa da ɗaya daga cikin mu. Momi ta ce, "Cikin mu kuma?" Hajiya Shafa ta ce, "Sai dai mun haɗu." Momi ta ce, "Ina za a yi meeting ɗin?" Hajiya Shafa ta ce, "Gidan Hajiya Binta." Ta ce, "To yayi, sai mun haɗu." Suna gama waya Momi ta fara kai komo a cikin ɗaki. Ta ce, "Na san ba aikin kowa bane sai na Hajiya Sa'a, kuma dole za mu taka mata birki." Gaba ɗayansu ba wanda ya yi baccin kirki, don kowa burin shi safiya ta waye a haɗu a meeting ko za a samu mafita, musamman wanda abin ya shafa yanzu. Tun da gari ya waye kowannen su burin shi yayi sauri ya je su yi matakin da za su ɗauka, don ba za su zuba ma wannan lamarin ido ba. Ko breakfast ɗin kirki Momi bata tsaya ta yi ba, ta fita kai tsaye ɗakin su Nabila ta shiga, ta ga ba sa ciki. Falo ta wuce, a san ta same su suna breakfast. Ƙarasowa ta yi wurin su da sauri. Kulsum ta ce, "Momi, fita zaki?" Momi ta ce, "I, fita zan yi." Ta ce, "Momi, zan be ki." Ta ce, "A ki bari in antinki za su fita sai su je da ke." Ta ce, "To Momi, za su je da ni ko?" Momi ta ce, "In." Momi ta kalli su Nabila ta ce, "Ni zan fita. A dawo lafiya," suka yi mata. Direba Momi ta kira ta faɗa mishi inda zai kai ta. Ya ce, "To Hajiya." Suna dawowa mai gadi na buɗe ma wata mota, shi ma direban Momi ya kutsa hancin motarsa ya shiga. Yana yi yana fakin, Momi ta fito. Momi ta ce, "Hajiya Alba, ke ce? Tare muka karaso." Suna ma juna murmushi. Ta ce, "Ke dai bari Hajiya Hadiza, na kagar safiya ta yi don na ga abin da baka ɗauka komai ba shi yake son baka matsala." Suna masu karasawa cikin falo ɗin da za a yi meeting, da sallama suka shiga. Hajiya Shafa suka amsa musu. Karasowa suka yi suna cewa, "Har kun iso?" Hajiya Alba ta ce, "Na ce ma ni ce zan fara zuwa, ashe kun riga ni." Hajiya Shafa ta ce, "Ba dole mu zo da wuri ba, na ga wankin hula yana son ya kai mu dare." Hajiya Binta bata ce komai ba, don ita tata ta ishe ta. Suna haka su Hajiya Suwaiba ita da Hajiya Sha'awa da Hajiya Jamila suka ƙaraso. Ba su jima da ƙarasowa ba aka fara meeting. Hajiya Shafa ta ce, "Na san wasu daga cikin mu ba san dan me aka kira meeting ɗin nan ba. To ba komai bane sai abin da ya faru sati 2 da ya wuce, shi ke son kuma faruwa yanzu. Don haka ku sani idan muka yi sake ko jibi shi zai ƙara faruwa. Don haka ba za mu zuba ma masu son ganin bayan mu ido ba." Kowannen su shiru yayi bai ce komai ba. Sai can Momi ta ce, "Wai wace a cikin mu?" Hajiya Shafa ta ce, "Ba ku gane abin da nake nufi ba ne, na ji kowa ya yi shiru." Sai Hajiya Luba ta ce, "Mun so a ganar da mu." Hajiya Shafa ta ce, "To kun san Alhaji Mansur zai ƙara aure?" Da ƙarfi suka ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Abin da kuka ji." Ta ƙara da cewa, "Tun kafin Hajiya Binta ta sani na sani. Dan bayan Alhaji ya dawo jiya, bai jima da shigowa ba Hajiya Sa'a ta zo. Bayan mun gaisa ta ce min ina yake, na ce yana ɗakinsa. Wucewa ta yi ta same shi, sai da na bari ta jima da shiga na tashi domin na shiga. Ina kawowa ƙofar na ta ce, yanzu ba za su bar shi sati 2 ba?" Ya ce, "Hajiya, mun yi mun yi sun ƙi yarda, don haka muka ce to Allah ya kai mu, ai da sati 2 da wata 1 duk ɗaya ne inda rai da lafiya." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin." Ya ce, "Amin." Ta ce mishi, "Ni zan wuce." Ya ce, "To Hajiya." Ta ƙara da cewa, "Kai ma ina jiran taka." Ban ji abin da ya ce mata ba don ta kamu har ya fita. Ni kam na koma wurin da nake zaune. Don haka dole ne mu taka ma Hajiya Sa'a burki, don wallahi wannan karin ba za mu zuba mata ido ba. Sai can ta koma cewa, "Amma ku bani nan da kwana 2 komai na yanke zan neme ku." Hajiya Binta ta ce, "To don wallahi ni kam ba zan iya zama da kishiya ba." Haka kowa yayi ta faɗin abin da zai yi. A haka taro ya watse sai nan da kwana 2. Wace ce Hajiya Sa'a? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.